إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkamu da saduwa yau 26 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, shi kuma daidai da bakwai ga bakwai ne ko takwas? Takwas ga watan biyar miladiya shekara ta 2021, a cikin tafsirinmu na wannan masallaci na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan unguwar Tsauni a garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Muna fata Allah ta'ala ya datar da mu ya kuma dakatar da abin da muke karantawa. Wani ya yi tambaya ya ce a mai addu'a, ko da ba tambaya za a ce ba, neman addu'a ne ko? A mai addu'a Ubangiji Allah ta'ala ya bashi mafita, yana so yi aure amma al'amura sun yi tsaye, Allah Ubangiji ta'ala ya bashi damar yi hidin. To abinda za mu ce masa, ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mutum uku haƙƙi ne akan Allah ta'ala ya taimaka musu. A mutum na farko wanda yake neman aure, Allah ta'ala yana taimaka masa idan dai yana neman aure ne don ya kame mutuncinsa, to Allah ta'ala yana taimaka masa ya zama ya samu kariya daga rashin damar auren zuwa ga auren. Haka da bawa wanda aka rubuta mai mukataba, aka rubuta mai ya fanshi kansa, to idan ya nemi taimakon Allah, Allah ta'ala zai taimaka masa. Haka da mutumin da ake bi bashi, wanda bashi mai katutu ya rasa yadda zai yi nemi taimakon Allah, Allah ta'ala zai taimaka masa shi ma ya biya. To kai ma kana cikin waɗannan mutane guda uku waɗanda idan suna neman aure saboda su kare mutuncin kansu, Allah ta'ala yana taimaka masu. Muna fata Allah ta'ala taimaka maka, Allah ya baka ikon samun ƙarfin yin auren, Allah kuma ya sauƙaƙe maka wahalhalu da ake fama da su na wannan zamani a cikin aure. Allahu a'lam. Na'am. Za mu tashi akan aya ta 230 da 20 ko da 30? Da 36 ko? Jiya mun kwana kan 235, za mu tashi kuma kan da 36 insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya sake damar da hukunci akan abin da ya shafi saki Da kuma a dukiyar aure da aka ba ma mata a cikin matsayin sadaki, to kuma sai aka sake su. A can baya mun karanta ayoyi wanda suke da alaka da saki, haka ne? To duk wanda muka karanta a baya hukuncin su hukuncin idda ne kawai gaba ɗayansu. To anan kuma sai Allah subhanahu wataala sake ɗauko maganar iddar da kuma hukuncin abin da aka ba su na aure. Can an yi magana akan abin da ya shafi mace wadda aka sake ta da ciki, yaya idda ta kasance. An yi magana kan wadda mijinta ya mutu, an yi magana akan waɗannan gaba ɗaya. To nan kuma sai aka dawo magana akan abin da ya shafi matar da aka ba masadaki amma kuma an ɗaura aure ba a sadu da ita, ko kuma wadda ba a ba masadaki ba amma an gaya mata sadakinta sai dai ba a bata, da wadda kuma ba a gaya mata sadakinta ba aka kuma sadu da ita, da wadda ba a gaya mata sadakinta ba ba a sadu da ita ba kuma aka sake ta, da wadda za ta shigo a matsayin ba a gaya mata sadakinta ba, ba a bata ba, kuma mijin ya mutu, to ya za ta yi? Duk wanda za su samu ko ba za su samu ba? Ha? A karamakum Allah, duka za su samu ko? To yanzu ka samu mai matsayinsu. Ta shi ne Allah ta'ala ke ce mana, la junaha alaikum in tsallaktumun nisa'a ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Allah ta'ala ce la junaha alaikum, babu laifi akan ku, ai ma la isma alaikum in tallaqtumun nisaa, in kuka saki mata, ma lam tamassuhunna, muddin da ba ku taba su ba, ma'ana ba ku sadu da su ba, an daura aure ba ku sadu da su ba, aw tafridu lahunna fariida, kuma ba ku ambata musu sadakin su ba kafin aure, baka ce mata ke zan aure ki akan naira kaza ko zan aure ki akan sadaki kaza ba, duk ba ayyana wannan ba. An fahimta? Kawai dai an aura maka ita a matsayin bashi, ba a ma faɗi sadakin ba. To sai Allah ta'ala ce idan aka saki irin wannan macen, wa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi na kuɗi, ma'ana ku ba su kuɗi, alal musi'i qadruhu, wanda yake da wadata ya bayar daidai da wadatarsa, wa alal muqtiri qadruhu, wanda kuma ba shi da dogon wadata shi ma ya bayar daidai da abin da zai iya bayar. Mata'an bil ma'ruf, jin daɗin da za ku ba su shine ya zama kun yi shi ne akan kyautatawa, daidai mace daidai abin da za a bata, daidai kai mijin da ka aura, daidai ƙarfinka, daidai iya abin da za ka bayar ke. Haqqan alal muhsinina, wannan abin haƙƙi ne akan masu kyautatawa da su ba da wannan dukiyar idan suka aure mace. Matar da aka aure ta aka ce an ɗaura mata aure yanzu, sawa'u an sadu da ita ko ba a sadu da ita ba, mijin ya sake ta, ta zama mai ha bazawara. An rage mata quality ko ba rage mata quality ba? An rage mata quality. Yanzu za ta koma matsayin mai second hand ko? Me yasa aka ce ta zama bazawara? Saboda yanzu za ta sake auren wani mijin, akwai wani hukunci kuma da ta tara a wancan gidan. Shine wani hukunci? Bazawara yanzu an aure ta a wani gida, wani hukunci ya ta shiga da shi? Ha? Ha, to an taba aure babu sadaki? Kaji kamar sami so sai an biya sadaki, ko bai ruwa ce ko ba zawara ce sai an biya sadaki. La nikaha illa bi sadaqin bi wali wa sadaqin wa shahidin adlin. Idda me alaka ta da idda kuma yanzu? Malam ta wasu wannan ai baka ma taba ta ba. Fa malakum alaihinna min iddatin ta'tadduna, ba ta da idda, ba magana idda yanzu ake yi. So yanzu an ce an sake ta, ko an taba ta ko ba taba ta ba, ba shi ake magana ba yanzu. Yanzu idan bazawara ta je gidan wani miji sabo, da wani hukunci ya ta shiga?
Hukuncin bazawara, me hukuncin bazawara a sabon gida? Ha? Hadisin kwana uku. Anas ibn Malik yana cewa min as-sunna an tuqama 'inda al-bikra sab'an wa 'inda at-tayyiba thalath. Hadisin Bukhari mu'allaq. Anas ibn Malik yake cewa daga cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in aka auri budurwa ayi kwana 7 a wajenta, in aka auri bazawara kuma kwana nawa? Uku. Haka aga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, bazawara kwana 3, budurwa kuma ba kwana 7. To dan a tantance wace ce aka aure yanzu, kar ta je gidan da yana da wata mata a kama rigima kwana na zaki tafi, ai to ai ba taba ni ba wancan gidan. Ha to dan ba taba ki ba sunan ki me? Bazawara madam, ba budurwa sunan ki. Ai wannan auren ya kashe miki kima da daraja, yanzu kin zama bazawara. An gane? To me hukuncin wannan ayar? Ayar za mu fuskanci hukunci a cikinta, faɗin Allah ta'ala la junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna. Muddin baka sadu da mace baka sake ta. An daura aure yanzu nan, a wajen auren kawai sai ka ji wani ya ce wala wani ne ya aure wance, ai da ko ya zo ya yi shawara da mutanen unguwarsu da bai aure ta. Da ya shawara da unguwarsu da bai aure ta. Menene? Ya ce da duk wanda ka je ka tambaya zo a unguwarsu, yadda muke ganin ka zaka fito fes-fes da fararen kaya kamilin mutum, a ce kai Allah ya jarabta da wannan auren. Cikin me ke faruwa ne? Ce a mu da mun gaya maka, mu ba murna za mu maka ba, jaji za mu yi maka. To kawai sai ji a zuciyarsa cewa to gaskiya wannan akwai matsala, an sa mai shakka ko? To sai ce na sake ta. Ana ɗaura aure ka ce ka sake ta, ta saku ko ba ta saku ba? Ta saku. To da za ka ga mace yanzu jatima ko kuma bazawara wadda ta haifi ɗiya 6, 4, 7, sai kai shahada za ka aure ta. Ana zuwa sai aka ɗaura aure, ‘yan matan amarya yana fitowa sai ka wata yarinya ko masha Allah, sai ka ce to ita kuma wannan ba, ka ce ai ɗiyan matar da ka aure ce. Ya halatta yanzu ka saki uwar ka aure ‘yar? Ya halatta ka saki uwar ka aure ‘yar? Ha? Ya halatta?
In lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum.
Me sharadi?
Wa raba'ibukum allati fi hujurikum.
A'a, wai wara bai bukum lati fi wujurikum lati dakhaltum bihinna, ai haramun ce gare ka.
Min nisa'ikum allati fa in lam takunu dakhaltum fala junaha alaykum.
Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Ka auri tsohuwa shahada kawai sai ka ga wadda nunanniya ya ga cewa to ka fasa uwar. Sai wa? Sai yar. Nan take za ce to a to swapping. Ai swapping. Ka sake ta yanzu kuma sai a ɗaura muku aure da ɗiyarta. Haka ne? To idan ya kasance kuma ‘yar ce ka aura, ana ciki kuma sai ka tuna kai ba yanzu ba ƙaramin yarinya ya kamata ka aura ba, saboda yanzu babanka ya bar maka iya mata da ƙanne, yanzu ba mace ƙarama ya kamata ka aura, babba ya kamata ka aura. Sai ka ce maka to ai ba komai, ai uwar tana nan. Ya halatta ka ce wa min sharrin nafasati akan yar ka da kan uwar? Ha? Me yasa? Wa ummahati nisaikum, ai baka shiga da amarya ba ku. Anan Allah bai bambance ba cewa ka shiga da amarya ko baka shiga da amarya ba, inda uwarta ce ta zama me? Ta zama uwa gare ka. An gane? To a nan Allah ta'ala ce ka auri mace, sawa'un yanzu yanzu aka yi auren ko kuma an yi auren da dadewa amma dai baka sadu da ita ba. Rashin saduwa da ita ya sanya ka sake ta, to a nan sai Allah ta'ala ce kuma baka gaya mata sadakinta ba ku ce ga sadakin da za ku bata, ko kuma kun ma faɗi sadakin. Shine la junaha alaikum in talaqtumun nisa amma lam tamassuhunna, ba ku sadu da su ba, aw tafridu lahunna fariida, ko ku gaya musu sadakin su ba. To ya zaka yi da ita? Dole tun da ka karya mata farashi ta zama bazawara, ta ci me? Ta ci sadaki.
An gane? To me yanzu hukuncin shari'a akan ta? Sai Allah ta'ala ce famatti'uhunna wa matti'uhunna afwan. Ku ba su wani abu na jin daɗi, ku jiyar da su daɗi. Me jiyarwa daɗi a nan? Wa matti'uhunna ay almut'a kenan ko? To kaga yan shi'a da suke wawaye ne sai su suna ce maka mut'a mut'a shine kawai zuwa auren mace temporary, a aure ta a sadu da ita ba tare da a tare da ba. To duk wannan kalmar tamattu tamattu inda da kake ji a Qur'ani ko kuma menene wa atuhunna ujurahunna fariba, sai ce ujurahunna ai ma'ana ayi mutu'a da su a ba su kuɗin mutu'a. Wa ya ga maka ujura shine kuɗin mutu'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin mutu'a ne? Ha? Amma mai Allah ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Ahzab cewa matan da zaka aura ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'atuhunna ujurahunna fariida, ka ba su sadakin su. Manzo Allah ya taɓa ba da kuɗin mutu'a? Sai dai me? Kuɗin aure, sadaki. To a nan hukuncin da yake kan wannan mata shine tunda ba a gaya mata sadakinta ba, an ce ke dai zo mai aure, to nawa ne sadaki? Ce ba matsala, za mu daidaita daga baya. Ya halatta a yi wannan auren ko bai halatta ba? Ka ga mace kana so, to nawa za ka bar sadaki? A yanzu dai ba zan iya yankewa ba, amma dai a yi auren a bashi ko kara faɗi sadakin daga baya ma daidaita. Ya halatta ko bai halatta ba? Eh? Bai halatta ba? Ya halatta ko bai halatta ba? Bai halatta ba. To fa daga nan kuma ba ya halatta ko bai halatta ba? In kuka ce bai halatta ba, ta za mu yi wannan ayat ta gaban mu. Shi Allah ta'ala cewa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida, ba ku taba su ba ko ba ku gaya musu ɗakin su ba. Ashe ke ne halatta ko bai halatta ba? Ya halatta ka auri mace sadaki majhul, ba a san nawa ba ne sadakin. To idan ka sake ta a nan sai ai quantifying a ga irin wannan macen a garinku nawa ake iya ba ta sadaki, a yi mata kima. Nawa ne ƙarancin sadaki a nan Najeriya? Nawa ne? A ba wai akalla sadaki na shari'a muke magana, shi ake ne a kai haba 70,000 ya gwamnati. ‘Ya'yan malam Shehu in aka ji auren ‘yan malam Shehu nawa gida? 40, 50. To ka sake ta sai a ce to ai ko ba ta 50,000. 50,000 shi ne madadin karya mata farashi da aka yanzu. To amma idan ka je gidan da sai an zuge get, ka zo wani gidan ba get ake zuwa nema wuri, wani gidan kuma akwai get inda mota ta shiga. To irin wannan su ma nawa ne farashinsu? A? 100? 100,000? 150? Nawa? 100, 150. Wannan sun yi tsada. Nawa ne gida mai get? Irin ya Mala Abdulmaliku da Mala Abdulrazak.
80 dai zuwa 100 haka.
80 zuwa 100. To me ci 20 ɗin a sa ta 100 mai gaba ɗaya wuta.
To 100.
To wani lokaci macen ake kallo ba daga gidansu. Me matsayin yarinyar ta haddace alƙur'ani? Ga ta ta iya magana masha Allah, ga ta tana da kunya, tana da mutunci, ko? Kuma tana dibuwa so biyu, irin farji ilbasara karrata ne inda to irin wannan nawa za a ce mata? Ita ce 100 ko kuma ita ce 80? Ita ce 80 ko 100? Ga ƙwar'ani, ga izala, ga tarbiyya. A mata nawa? 100. To sai a kalli ƙimarta, sai a bata kuɗi daidai da ita. Kun fahimta? Shi ne abin da Allah ta'ala ke nufi cewa a bata haƙƙan alal muhsinina. To shi kuma wa matti'uhunna da namiji ake nan alal musi'i qadaru, mai wadata. Akwai mutumin da in ya zo aure, ha, shi irinsa sadakinsa daban ne. Akwai mutumin da in yaji aure kuma sadakinsa ba irin na wancan ba ne. An gane? Yanzu wa za mu kalla nan mu ba da misali shi, in yaji aure nawa zai biya?
A'a, ni na ranka da ni.
Musi'i ko makuturi?
A musi'i, waye musi'i nan? A'a, ni ba musi'i ba ne. Kar ka sa in je ni ma.
Ga irin su injiniya, Malam Ibrahim injiniya.
A ce malam injiniya, alan wasalan. To irin su injiniya Malam Ibrahim. Kaga sai a ce sadakinsa 500,000. Ko? Kuma ya mata kayan ɗaki, ya sai mata mota, kuma su wuce umara. Haka ne? Yadda shi ne sadaki ba ina ruwan Allah. A ita ce ciwo. To irin wannan kai alal musu'i ne, in ka sake ta yanzu sai a tafi irinka ko da baka faɗi sadaki ba, kaza za ka biya, ba mata za a kalla ba. Kun gane? Eh, aka zo kuma muku tire fa, su waye muku tire nan? Kai wala ba su kare gizo Lagos. Ha? A wani haifa nan suke aiki. Ai su gidan kuɗi ne. Waye muku tiri? A'a, irin mu kenan. Mu ne nan bayan Allah. In muka je mu ba da kaɗan. To sai a kalle ka ce irinka kaza za ka bayar. Kun fahimta? To malamai na da wata magana a nan cewa akwai ƙaddar da ta ƙaddarci cewa ka auri mata biyu a ranar ɗaya. Akwai ta ko babu ta?
Akwai.
Ha? Kana dariya? Kana son waccan babanka baya santa, sai a ce ka aure su gaba ɗaya. Ai ba da kai nake buƙata. Don kana matsala sai ka ce da kai yake ai misali da baya. To kai haka mana ka huta kai. Kawai ka haɗa su da bafulatanin da bahausa duka aure su. Ka ga kirkin kowace daga cikinsu. Wallahi sai wallahi ka yaka. Ka yi auri bahaushe, ka auri bafulatanin duka. Eh, mu je mu wakilce ka wani, kai kuma ka je karɓi ɗaya. Mu sa babban riga mu je muna inna alhamdulillah. To in ka auri mata biyu a rana guda, waccan ka aure ta 'yar manyan gida, wannan ka aure 'yar ƙaramin gida, duk gaba ɗaya baka faɗa musu sadakin su ba, ko baka tare da su ba, yau kawai ana kawo suka ce kai ma kai an ma fasa ta ka gaba ɗaya ka ma sake su. Allah tsare mu. To in ka sake su a ranar ko baka faɗi sadaki ba, to kowace mai matsayinta a nan su za a kalla ko kai za a kalla? Don me za a kalle ka su ba za a kalle su? Bayan Malam Shehu bace da Malam Abdulmalik, su ‘yan Malam Shehu kullum suna gefe bayan Allah. Yanzu nan su za mu kalla ko mijin za mu kalla? Mijin za a kalla, saboda shi ne yanzu mai ba da sadaki. Yanzu ba maganar gidan siyar ne ake ba. To amma urfinmu wake yanka sadaki?
Iyaye.
Eh?
Iyayen mace.
Uwayen yarinya su yanka sadaki. To suna kallon ɗiyarsu ne su yanka mata sadaki ko suna kallon mijin ne su yanka mata sadaki? Suna kallon ɗiyarsu su yanka mata sadaki, saboda in suka ce a kawo 100,000, su kuma ba su kawo kayan arziki ba, sai kuma a dinga zagin iyayenta. Haka ne? To yanzu ba kwa ganin shi da ya zo ya karya musu farashi ya kamata a ɗaura mai garama? Alƙali ya kalle shi ce wannan za ka bata 500,000, ita ma wani 500 za ka bata, saboda yanzu kai ake kallo ba su ake kallo. Alƙali ba shi da wani ikon. Zai iya yin haka? Kun shiru? Watan maza akwai son kai, saboda yanzu matsalar kuce sai ku yi shiru, da matsalar matan ce sai ku dinga eh ita ce, ita ce, ita ce. Kai, Allah shirye ku. Yasa mata suke addu'a azumin nan ce Allah dora su akan maza. Allah ya sauke. To idan ka auri mata biyu ka sake su, to nan alƙali zai dora ma kai girman ka za a kalla, sai ya zama wa alal musi'i da kuma wa alal muqtiri. An fahimta? Haqqan alal muhsinina. Wajibi ne ba da wannan kuɗin ko ba wajibi ba ne? Waɗansu malamai suka ce ai ba wajibi ne saboda an ce haqqan alal muhsinina ihsani, suka ce ba wajibi ba ne. Sai suka kalli a dilalatul alfaz, suka kalli dilalatul lafz, madlul lafz, cewa ai muhsin aka ce wa ahsinu, in baka ihsani ba ba ka laifi. To amma gaskiyar magana shine ba wai lafazin ake kallo ba, me ake kallo? Hukunci. An fahimta? Wajibi ne ka bayar saboda ka karya mata daraja yanzu.
Duk matsayinta a cikin unguwa aka ce ta taba aure, to ta zama mai bazawara. Tunda ta zama bazawara yanzu an karya mata farashi, to dole ne sai wajibi ne sai an bata wannan kuɗin. Mun fahimta? Allah tsare mu da cin mutuncin ɗayan mutane. Sai Allah ta'ala ce muna wa in talaqtumun nisaa min qabl an tamassuhunna. Yanzu mun gama hukuncin baka taba ta ba kuma ba a ambaci sadakinta ba, ko ba a ambaci sadakinta ba balle ka san nawa ne farashinta. Shine yanzu muka tsaya muka daddare, ba za a yanke maka ba sai dai urfin garinku. Yanzu kana maganar 50,000 100,000 a wani garin ka isa kai wannan maganar ne?
Ina.
Eh? Ka je kai aura mana a Saudiya budurwa, ka ce ka sako ta, ko ɗan duk nuni ce ka auro miliyan 18 ta yi magana. Ya ƙwarai da gaske. Me yasa ba sa iya auren? Sadaki. Sadaki. Ai ba aure ba wasa ba ne auren garin su. Zaka zo ka biya sadaki. Yarinya kadai za a ɗauko ta tsurata a kama gidanka. Sai dai za ana guda ana an ka amarya shikenan. Kai zaka ji jiki, kai za ka kama imara gida mai daki uku, daki huɗu, daki biyar, kowanne sai ka cika shi dam da kaya. In ce kwana uku a wannan ɗakin mai bulun kaya, ta koma can mai fin ɗin kaya, ta yi kwana huɗu can ta sake shekar ta kaɗai nan, ta yi kwanan safe can, ta yi kwanan yamma, ba gidanta ba ne. Ta sanya wani zinari tun daga nan sama, tana tafiya tana takama tana wani abu haka, ɗaya ka ce da kuta ta ƙona ta a hankali a hankali, yadda ka san mai fuka fiki. Ka ji jiki alaji, ka gayyato ɗan uwanka 100, ɗan uwanta 100, sai ka zo ka yanka kowane mutum biyu rago ɗaya, kowane mutum biyu rago walima. Ba za ku yi ba ne? Ha, to ko buzaye da ake ji auro a nan ba ana jin jiki ba, balle larabawa na asali. Ka je ka auro buzuwa nan ba sai tattalin arzikinka ya kare ba gaba ɗaya. To a nan sai Allah ta'ala ya ce waccan ka gaba musan sadakinta ba, an aure ta majhulatu sadaq, ba wanda ya san sadakinta, aka rabu kuma to ayi hukunci akan sadakin. To nan kuma wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, ka aure ta baka sadda ita ba, amma wa qad faradtum lahunna faridatan, tun kafin auren an ce to muna daura aure tsakanin malam wani da malama wance a bisa sadaki naira 100,000, kuɗi a hannu ba bashi, ko kuma bashi zai biya nan gaba. An ayyana sadaki ko ba ayyana ba? An ayyana. To sai Allah ta'ala ce to a wannan lokacin tunda baka sada ita ba, fa nisfu ma faradtum, sai ku ba su rabin sadakin da kuka faɗa. An ɗaura aure? Eh, an ɗaura aure, to masha Allah. Ko ba sada ita ba? Ba sada ita ba. To ba ta rabin sadaki, tunda kun faɗi sadaki. Kun gane wannan hukuncin yanzu? Me bambancin wannan ayar da ayar ta gabata? Wannan ayar an ambaci sadakin ta tun wajen aure, don haka rabin shi za a bayar. Waccan kuma ayar ta gabata ba ambaci sadaki ba, don haka sai a kalli ƙima, a yi mata ƙima. Mun gane? To sai Allah ta'ala ce fa nisfu ma farattum illa an ya'funa, sai idan su matan sun yi afuwa. Matar an yi aure yanzu, mamanka ta ce ba ta son auren ne, in kai da ka je ka tare gidan matan nan na tsine maka, ba ni ba kai. Ha, babanka ya ce in kai da ka tare gidan nan ba ni ba kai, kai kuma ka sha wahala, ka yi lefe, ka yi waye, ka yi waye, duka an gama. To yanzu ya za a yi kenan? To nan sai Allah ta'ala ce illa an ya afuna, sai idan ita mata ta ce to ai na san ba laifinka ba ne, in ta kai ne kai so kake yau mu tare a gidanka, ni na ma yafe masa zakin. Waye yafe a nan yanzu? Ita mata ta yafe ko? An fahimta? Tana son ka, ba ta son ka sha wahala, har yanzu tana nan tare da kai akan tausayinka da sauransu. Sai ta ce to na yafe maka. Aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikahi, ko kuma wanda igiyar aure take a hannunsa. Wane ne a nan? Ina ɗalibin Ina ɗaliban usul da ake karatu muke karatu. Aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah. Kaga maskutul ma'ruf kenan. Wane ne a nan? Waye igiyar aure take a nan sana? Ha, kai kake daura maka kanka aure? Wali shi ke da haƙƙin sadakinka? Ha? Miji kai za ka ɗora makanka aure? Ya afi wallazi biyadihi uqdatun nikahi. Igiyar aure kullu aure a hannuwa take? Babanta. Babanta shi zai ci sadakinta? Sadaki daji ne ko nata ne? To sadaki, tunda sadaki kace yanzu, wa yake da haƙƙin sadaki? Wa zai ba da sadaki? To waye yanzu uqratul ladzi biyadihi uqratun nikahi ne?
Zai yafe kenan.
Ha? Uwaye? To masha Allah ya ci uwaye. Su me matsayin uwaye ne? To nan malamai suka ce duk wanda ka ɗauka yayi. Saboda babu maslaha ne. In iyaye su suka ce to ai yarmu an karya mata farashi ta zama bazawara yanzu, to mun ma yafi sadaki aje. Yanzu suka yi su karɓi yasu a matsayin bazawara su yafe kudinta saboda iyayenta da haƙƙi a kanta. Kun gane? Zai zama ƙarƙashin an tawo malika li'abika, ɗa da kuɗin duka na uban ne. To uban ya yafi, ko waliyinta kanin ubanta ko kakanta ce je kamar yafi maka. Ko kuma mu ɗauki fasara ta biyu, shi mijin ya ce ai tun da na kawo ta matsayin bazawara yanzu ta je kawai da na yafi mata ba matsala. Ya da kuɗinsa. To yanzu a nan da miji da iyaye kowa na shiga ciki, domin gardama ta shiga tsakani. Miji ya ce ni sai an bani rabin sadaki na, ba zan yafe mata ba, ku bani rabin sadaki. Ya da haƙƙi ya bashi kuma zai bai da haƙƙi? To tun ya da haƙƙi ya ce a bashi, zai iya yafewa kuma zai iya yafewa ba? Zai yafe. Ko kuma a zo a ambaci sadakin, sai miji ya ce tun da na sake ta aibin more ta ba, da haka ba zan bayar ba. Sai ya ce a dole sai ka ba mu sadaki yar mu rabi, tun da har aka ɗaura muku aure da ita, ka karya mata farashi, dole sai ka bayar. Suna da wannan yanci ko ba su da yanci? To kuma suna da yancin yafewa ko ba su da yancin yafewa? To kaga kowane waje yana iya ɗauka ne. Kun fahimta? Tayyib. To sai Allah ta'ala ce muna aw ya'fu allazi bi yadihi uqratun nikahi wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Ku yafe dukiyar auren ma ya fi kusa da tsoron Allah. Kai miji, ai da ka zo ba da faɗa ka zo ka same ta, ka zo ka gaya mata wance wallahi kin burge ni, murmushin kina burge ni, masha Allah, na ga kina tarbiyya, kina da kunya, kullun kika zo wucewa ba ki rabar cikin mutane, gefe kike komawa, na ji makarantar ku an ce kin iya karatun Qur'ani, masha Allah. Alkhairin ta suka kawo ga ko sharranta?
Alkhairai.
To da wannan alkhairan da kuɗin me bambanci su? Me za su haɗu a kima? To me kuɗi? Ka kai mata lefe. A nan fa muna maganar sadaki, kar ku tsaka kawai kuɗin auren kawai, har da lefe na ciki. Kusan wannan maza ba ka kai mata ba, ba size da ka saya ba. To wanda za ka sake aure ka sani cewa wannan size gare ta. To duk ata ka ga waccan yarinya masha Allah mai kiba ce, sai ka so kaya pink masu kiba wanda su dace da ita. Tun da ka san warto ta ka so kayan, to ka kura ka bar mata mana. Me riba, me hasara kin ga bari? Ba bajinta bace? Ce ku je a lissafa, kar a bar musu ko da tsinke ne kamun kayana gaba. A'a, ai baka isa ba wallahi. Tun da ka kawo akwati huɗu raba biyu zai. Kwarai da gaske. Ka bar 100,000, ka ba da akwati. Duk yana cikin haƙƙin aure. Iyaye ku san mutunci yayanku. Da ya kawo akwatin ka ya kawo? Me ya kawo? Ya kawo muƙaddimar kayan aure ne. To suna ciki duk abin da mace ta ci, da ice cream, da boga, da shawarma, da wane ne duka, da duk abin da ka kawo mata, da kifi da ka dinga kawowa, da farfesu da ka kawo gidansu, da cinye kaza da ka dinga zuwa kana so ta bankararriya ka kawo suka cinye, duk ba za a biya ka ba.
Sai in su suka ce ba ma san ka, sai ka tsaya kai lissafi, to rana kaza ka tsaya bakin sambo ka so kaji, rana kaza ka bata kaza, rana kaza da kaje ka ɗauko 'yan dubu dubu sababbi guda 100 ka miƙa mata 100,000 kenan, to suna cikin lissafi. Rana kaza ka je shopping mall kaza ka yi mata shopping na 70,000, ka kai mata duk kayan kwalliya ne. To nan sai malamai suka ita kwalliyar wata yawa kai aka yi wa ta fito kun gaisa ka ci kudinka. In kuma suna nan aje ba ta shafa ba, to sai a ɗauko maka yanka. Shi yasa iyaye masu tunani duk abin da miji ya ba mace ba sa taɓawa, ajewa suke, saboda su tsintsiye mazan zamani. Sai su aje ma kayanka, ran da ta tashi tafiya gidanku sai tafi da wasu, sai wasu kuma ba makannanta. Ba shi kenan ba. To in ka ba da sadaki, ka ba da lefe, sai a zuwa raba biyu, a ba ta rabi, a ba ka rabi. Ka ga yarinyar watakila masha Allah doguwa ce, ka so mata kaya a baya irin size ɗinta, ka so takalmi, jaka tara ta yawa da hijabi da niƙabi irin mai siririn na 'yan mata sirara, ka zo ka ce ko rabu, to sai ta ɗauki rabi kawai ta baka rabi, ba shi kenan. Ta zo ta ci gaba da sawa, ta ɗanyi ado da kwalliya, in wani bazaurin yanzu kuma ya ta fito ya ta ɗora ƙaba ɗaya kanta, ta tsaya tana kallon sa, ya ka gani na yi kyau? Ya yi masha Allah kin yi kyau. To shi kenan, an gama yayin wancan kayan tsofaffi, yanzu da wanda naka za a yi cin bikin ka ci tudu biyu, kuma kai baka more aure kawai kai ka zo ka ce kuma ka sake ta, to ka ci kuɗinka. To ku yafi ya fi alkhairi. A nan Allah ta'ala ce kuma wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta alkhairin da ke tsakaninku, kada rashin mutunci ya shigo. Ai alkhairai sun gabata a wajen neman auren, to kada rashin mutunci ya. Nan za mu yi kira ga ‘yan uwanmu maza, duk wanda ƙaddara ta sa zai saki mace, to ya nutsu, ka natsu tukunna, kar ka sake ta cikin tashin hankali, domin akwai alaƙar da ta nemi ku sake dawowa tare. Akwai ‘ya'ya, akwai karatun ‘ya'ya, akwai rashin lafiyar ‘ya'ya, akwai aurensu. Za ku sake dawo ku nemi tattauna tsakaninku. Kar ku da ku rabu tsiya-tsiya, uwa ka ubanka, ba daidai ba ne. In ka ta sakin mace, ka ɗauko dukiyar aure ka bata, za ka sake ta yanzu na to samu 100,000 ka ce mata ga wannan riƙe a hannunki, Allah ya ƙaddata yau ƙarshen aurenmu ya zo da ki saboda matsala kaza da matsala kaza da matsala kaza. Ina baki shawara don Allah, hali iri kaza da ke yi a gidan nan, don Allah ni ba zan iya ɗauka ba, shi sa za ba, amma don Allah in za ki je wani gida karki yi shi. Kin ji asabe ta ce na amma Allah ki yi ba daidai ba ne, ba mutunci a cikinsa. Kuma ina baki shawara don Allah in kika fita ki ƙoƙari kina gama idda ki aure, saboda shi a mutuncin ki. Kuma duk abin da ya tashi na taimako zan iya taimaka maki, ki nemi taimako na. Ni da ke akwai alkhairin da bai kamata mu manta tsakanin. Kin sani na san ki, mutunci ya shiga tsakaninmu. Aure ne ba zai yi ci gaba tsakaninmu ba, to dan Allah mu mutunta juna. Ga 100,000 ki je ki sai sabulu, ki sai turare, ki sai kayan kamshi, ki sai kayan kwalliya. In Allah ba ki miji ki aure. Jama'a in aka haka za zama lafiya? Ha? Za su suna ce maka dan matsiya ce, dan bakar mace? Ba za su yi maka wannan ba. Saboda Allah ta'ala ta fassari fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ihsan din kuɗi su biyo baya. Tafi gidan ubanki, na gaji da ke ɗiyar matsiyata, kwashe kayanki. Aba mala. Sadda ka je auren gidan ce mata kai ‘yar matsiyata zo gidana, fisgo kayanki zo gidana, da wannan lafazin gaje kai ɗan daba ne. Zuwa kai ka dinga lallashi kana magana, ta fito ka ce wallahi da kika fito duk gaba ɗaya taurarin da suke zama ɓacewa suka saboda kyawunki da mutuncinki. Kina fitowa da kika yi magana sai na ga gaba ɗaya yanzu ranar nan ma ba na ganin ta, saboda kina buɗe baki da kika yi murmushi Haƙwaranki da na gani sai na ga sun fi rana haske. Ni yanzu ba ranar yake kallo ba, watan wani reflection ne da na gano daga cikin bakinki shine kaɗai nake gani ke walƙata mun. Kai mutumi na, kai mutumi na. Ba haka wani. Ko wani saurayi ne za mu ci abinci, aka ce bismillah, to kaddara ta sa kawai sai buga ma budurwarsa waya. Suna gaisa sai muka ce mana a tawai mu ci abinci, ta cewa suke wayan ajiye wai mu ci abinci, ni ko tuna da mulki na ƙoshi. Na ce ban da ƙarya, ka ba ta uzuri ka ci abinci. Ya ce Allah tuna na ji mulki ni na ƙoshi. Shi ƙyale shi. Aka yi jana'iza abincin nan, wai mun kama hanya mata wai a tsaya kawai maltina ya ake kama ba ya ƙoshi ba, karkon ne ya tsaya. Saurayi kuma da mace ba sai an zo an zauna ba, ka ji magana mata ba ka san mata yi magana. To mata in aka tashi sakin su a kyautata musu, kara musu sakin wulakanci. Mun fahimta? Ba daidai ba ne sakin wulakanci. Allah ta'ala ce wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta da alkhairan da ke tsakaninku. A cikin musannaf na Ibn Abi Shayba ya kawo hadisin wani da ya zo jin Sayyidina Umar, ya ce ya amiral mu'minin, na zo wajen matata na ce mata dan Allah kina sona, ta ce ba ta sona, ba ta ƙaunata ko ba ta ƙauna ganina, shi ne zo in gaya maka. Sai Sayyidina Umar ya ce je ka kira ta. Da ya kira ta ce ke kika ce ba ki san mijinki? Ta ce ya haɗa da Allah, ni ko zan mai ƙarya ne? Ya isa mai ƙarya ne? Ba na ƙaunarsa, ba na sansa. Sayyidina Umar ya ce dakata mana, dakata. Shi aure da ke gani ba maslahar kanki kaɗai bace a cikin aure, akwai maslahar al'umma da ke rayuwa da su, akwai maslahar 'ya'yanki. Yau idan kika fita daga gidan, 'ya'yan suka lalace suka addabi mutane a unguwa, zai masu faɗa? Musamman an kawo lokacin da yanzu mata ba za su yi ɗaukar mataki a kan 'ya'yansu maza ba, sai dai su ce bari babanka ya dawo. Me kike nuna masa? Ban da kima wajen ka sai ubanka ke. To yau uban ya mutu kuma shi kenan ta tabbata kenan kai ji tsoron kowa. Ba haka ba ne? Sai na Umar ce karki haka, ki duba maslaha. Yaro ya yi fitsari, wa zai ɗauke shi? Uba yana cana baccinsa, ina ran shi da wani yaro ya yi fitsari? Waye zai canza mai yaro pampas? Duk ba aikin uwa ba ne wannan. Na ba ku misalin consultation da 'yan abin Pakistan suke yi. Su sun gaji ba sa sake aure, sai dai da kun zo ana ganin saɓani da shiga tsakaninku, sai a ce to ke ɗauko kayanki na sawa kaɗai tafi gida, kai kuma yi zaman ka gida da kai da yara. Ba saki ba ne. Ku zauna wata 3 a haka. Ke kina cin kin kwanta sai ki tashi ki ce oh Binta ta yi fitsari yanzu, tana can tana mirgini mirgini, wa zai kwashe mata kayanta, wa zai canza mata leda? Kina bacci a gidan babanki amma hankalinki na gidan mijinki. Garin Allah ya waye, yara su tafi makaranta, wa zai tashi musu abinci? Uban sai yana kware sauri ya tafi ofis ƙarfe 8, su kuma za su je makaranta ƙarfe 8, aikinsa zai kona su. In suka taso 12, shi yana wajen aiki ba zai taso ba sai ƙarfe 4. Sun dawo 12, wa zai dafa musu abinci? Wa zai tare su? Wa zai canza musu kaya? Wa zai musu wanka su tafi islamiyya? Kuma babu wadda za ki zo ki ce kin ɗauko ma'aikaciya a gidanki, ke kaɗai za ki je gidanki. Wannan shigantaka da ake Najeriya, ku ɗauko yarinya daga ƙauye tana ta aiki a gidan mutane, su ba su kuma. Da aka sai dai uba ya tafi da yara, ya taso da su daga wajen aiki, ya dawo da su ofis, ya ce ku rakuɓe a nan. Sun rakuɓe, hankalinsa na wajen aiki kuma hankalinsa na kan yara. Wannan dole zai nemi zaman lafiya ko ba zai nema ba? Ita kuma tana can, yara da dare wa zai musu shirin wanka, wa zai shirya su kwanta? Hankalinta gaba ɗaya ya mutse. Dole za ta nemi me? Ta nemi shiri, ta dawo gidan ba don Allah. Shi yasa manyan mutane in aka zo aka kawo ƙara, mahaifi na iya baka shara cewa ce ta dawo gida, kar ka sake ta, ka bari ta dawo gida, mu kuma za mu hora maka ita. In ta dawo gida sai a ce to shiga ɗakin, Inda kanwarki da kannanki suke can za ki shiga ɗakin babanki da na mamanki, koma can cikin yara. Da ke kaɗai kike bararrajewa kan gado, yanzu kuma tare da mutane ki kwanta. Sai an yi squatting, an nemo maki inda za ki raba yanzu. Ba haka ba ne? Shi yasa dole ne a kowace unguwa in ana neman zaman lafiya ne a samu dattijai da za su dinga yin marriage counseling, su dinga ba mutane shawara, su dinga ba dattijai ne a unguwa da in abu ya lalace kafin a je wajen iyaye ya zama a kowane dattijan a unguwa da za su yi magana. Da babu su ne? Yanzu ba? Yanzu babu su, saboda duk wanda zai aure ba san yarwa ka auro ba, balle a mata fada. Haya kan zo kake yi a unguwa, ba unguwa ku bace. To dole a samu irin wannan santocin. Alhamdulillah ga Alhaji Bashir ABS Wadata, muna tare da shi. Ɗazu ya gaice na je santa da ya yi, wanda alhamdulillah ban taɓa tunanin mutane sun kai wannan tunanin ba. Santa ce wadda za ta gyara mana irin wannan matsalolin ta fuskar zamantakewar aure tun kafin ma ya auren dai ya shirya. Ina za a kawo mace a koya mata girki, ga kicin na an tafkeke, ko kana jin yunwa in ka je kicin ne sai ka ji ka ƙoshi saboda kayan daɗi da ga ana shirin yi a wajen. Kaga za a kai mace a koya mata girki ta kware a wannan wajen, saboda kuɗaɗen mazaje diya tafiya wa restaurant yanzu wajen sayan abinci. Bayan ta iya girki kuma ga inda za a koya mata kwalliya a matsayin sana'a da kuma matsayin kwalliya ta gidan mijinta. Shi ma wani ɓangare ne, department ne mai zaman kansa. Ka gan shi ma katon falo da shampo ta gyara kai, ta yi tana karkada ma kai ita ma, ko da ke matan Najeriya masha Allah gashin su kamar tsintsiyar kwakwa, amma da yin suka gyara kuma yana yin kyau. Wasu ba kowace ba. Bayan wannan ɓangaren kuma ga ɓangaren wajen kuma koyar da ɗinki irin wanda ake kawo da ƙasashen wajen nan. Mun je ba Allah zaman ga mutane suna ta yi. So inda za a koyar da mata su koyi sana'a ta ɗinki, su iya duk wannan stone stone da wannan makale-makalen da ake yi da wannan fuka-fukin da suke sawa duka a jikin riga, duk masha Allah department mai zaman kansa. Sannan ga ɓangaren kuma counseling ɗin, inda in ka samu saɓani da matarka za ku zo a baku shawara. Wanda a Jidda na taɓa ganin irin wannan tsarin. In kana faɗa da matarka zuwa za ka yi da ita, ka ce da ni da matata ba mu jituwa tsakaninmu, sai ku zo ku zauna, a ba ta fom ka cike, a ba ka fom ka cike, kowa ya koma gefe, kuna huci kamar 'yan ƙananan zaki. To malamin da za a kai kojensa kamar likita ne, in ka zo aka yi maka test sai an rubuta report ɗin sai a miƙa masa. Kafin ka zo ya karanta menene matsalar, in ka zo kawai diagnosis zai ci gaba. To haka su ma in suka zo an kama malamin da yake da wannan kes ɗin a hannunsa, zai tsaya kalli shekarunta, irin mentality ɗinta, kalamanta, wane ne wane ne, matsaloli daban-daban zai kalla a ciki. Da kuna zuwa zai fara tambayar ahlan wasu mai gida, masha Allah, a karmakalla malam wani, malama wanci, ya ga sunan. Tambayoyi zai fara muku tambayoyi na maka yana mata. Sai kaga a cikin wannan tattaunawar ya fuskanci matsalar ku gaba ɗaya ta rayuwar auren. Kai menene matsalar? Ita ce mai matsalarta. Sai ya ba ku shawara, sai ga in Allah da kuma kun tafi haka. In dai kuna son ku zauna lafiya to za ku kun gyara. To alhamdulillah hadda wannan santar akwai. Sannan matasa ga ɓangaren kwamfuta, an kawo kwamfutoci na zamani, an saka komai waƙa ne ba mafarki ba ne. Matasa da kuke riƙe da wayoyi manya-manya, ga inda za ku je ku yi software engineer, za ku yi abubuwa da daban-daban daban, ku yi creating mai yake da suna application, ku koyi programming, ku koyi abubuwa daban-daban, abubuwa ne da irin wannan santocin ya kamata a cewa kowace unguwa muna da irin wannan santa ɗin. Wani duk matashin da ya taso, duk yarinya ta taso, akwai inda za a dakatar da ita. Ki koyi wannan, ka koyi wannan, kai koyi wancan, kai koyi wannan. Nan gaba Allah ta'ala ya sa maku ƙara buɗawa alaji, ya zama ko wajen sana'ar hannu, POP, kafinta da wasu abubuwa, tiles da sauransu, takalma, duka wannan ya zama mace kar ku kyauta sai sun biya kuɗi. Ba wai kyauta fi sabilillah za ku yi ba. In kuna yin fi sabilillah kashe ku za su. Ba haushe bai da mutunci. Da ka ce mai kyauta zuwa zai yi watsa da amma duk wanda zai zo ya biya kuɗi. In ka je nan ko cadi nan ka tsaya, balle ka gangara su idan ka karasa Saudiya. In za ka yi aure za ka je ka biya kuɗi ne. An sa aure wata 3 ta Za ka biya kuɗi. Akwai gidajen mata su da tije ne suna gida zaune, za ka je ka biya kuɗi, matarka ko wadda za ka aura ta dinga zuwa suna koya mata girki. Ana koya mata girki, a koya mata in shinkafa ne, wata bayan in aka ce shinkafa ce kawai a gidan, ta ce mun gaji da shinkafa, kullun shinkafa, kullun shinkafa. Ita ba ta iya sarrafa wani abu ba a jikin shinkafa. Ba za ki iya masa shinkafa ba, za ki iya burabuskun shinkafa ba, ba za ki iya kunun shinkafa ba, ba za ki iya dambun shinkafa ba, ba za ki shinkafa ki sarrafa ta abubuwa guda 10. Amma saboda gidadanci ta ce kawai shinkafa ce muke dafa. In kika sarrafa mata kika ɓatan mata da kama, zai ma gane shinkafa ce. Wata ce babu komai sai gero a gidan nan, shi geron ba a dambunsa, ba a ɓarza shi a samun madara a share shi, kuma kaji cikin saurayi masha Allah ya ɗauki nauyi. To sai sun koya maki irin wannan abun, sannan a koya miki magana. Yaushe kamata a tambaye mai gida kuɗi, yaushe ne bai kamata a tambaye shi. In ya dawo ya ake masa, a tashi a tarbo shi, ya habibi sanda zuwa, ya dawo daga jiya talis, ki tarbo shi masha Allah sanda zuwa, an karbo kayansa. Amma wata yanzu kana dawowa tana nan tana kallon fim, tana nan tana chatting, ba ruwan ta ɗauko maka abinci, ba ruwan ta ɗauka mai, ita hidimar gabanta kawai chatting take yi. To sai sun koya maki wani, su koya maki idan mijinki ya dawo ki tsaya ki studying ɗinsa ba tare da yayi magana ba, ki fuskanci ga abin da yake buƙata kawai ki kawo masa. Kayan ki ne, property ki ne, duk sai an koya musu. Sa'an na dawo kuma a koyar da ke cin abinci. Akwai matar za a ce kake ci abinci kafin mijinki ya dawo, ki bari sai in ya dawo tukuna an yi abinci mai kyau, to dinga ci tare da shi. In gidanku na bayan Allah ne, na talakawa ne, su malam shedu ne, muke dinga mai bibita, bari sai ya loma biyu ki loma ɗaya. Ce ni dai buri nan ka ci ka ƙoshi ka yi ɓulɓul, saboda ce na iya kiyo daga na kake. To dole sai mace ta koyi irin waɗannan abubuwan. Sannan a dawo a ce to za ka biya kuɗin abincin da za a dinga bata tana ci. Za ta yi wata ɗaya ana bata kankana mai yashi. Za a tsaye da kankana a ɓara samanta, a zuba zuma ciki, da kanan fari ta kwana a ciki, a daka dabino, a zuba garin dabino a ciki ya kwana. In ya kwana sai a tsiyaye, sai a ce mata shanye. Kullum sai kin shanye guda. Sai ga in mata ka busasshiya ce kamar mai ya iri na, kafin a yawon sai ta zama fumfum, kuma ba ta shiga rana ba, tana cikin inuwa kullum za ta dinga cin wannan abinci. Ta canza kama gaba ɗaya, aka ce maka ta ce, aka ce ba ita bace. Sannan kullum su dinga sa mata ruwan lalle, a tsamin lalle sai a ce je kiwon kare, sai ga ta fito fiyas. In an zo kuma a dilka, a yi halawa, a tsaye da ita, sai an mata hanna, a zo a zuba mata wani, a dafa wani abu haka, sai a zo a zuba mai man zaitun, ce ki dinga juyawa da hannunki da zafi-zafin, saboda wannan bakin abun ne wata ɗaya bai kuɗi. Amma sai a yi amarya kwana uku kwana huɗu, an ce ku zo ga amarya, kana zuwa zai karasa ina kwalliyar, an mata ta 500 ne duk ta goge. 20,000 ya kamata ka bayar a yi mata wannan zane-zanen. To sai mun tsaya mun gyara matanmu da kanmu, shi ne zai samu daina tunanin wasu mata. To wannan santar da na gani ɗazu na yi addu'a Ubangiji Allah ta'ala ya mata albarka, saboda ba ƙaramin alkhairi ba ne wannan. Kuma masu kuɗi da iyaye ku kawo ‘ya'yanku wannan wajajen su koyi abin da za su je gidan mazaje a ce musu alhamdulillah iyayen sun masu tarbiyya mai kyau. Amma yanzu yarinya daga indomi sai shayi, ba abin da suka yi. Na ba ku labarin yarinya ta ce wai ita aure take so ta nace me yasa kike so ki aure? Ta ce so take kawai ta je gidan miji ta dafa kwai kawai ta yi him kato kamar bulo. Shi ne tunaninta. Wace muke nan masu kwai ta kamar ta kai girman bulo ba ta ƙone ba. To sai kun iya yadda za ku jawo hankalin mazajen kun iya duk wannan kisisi na da wannan abubuwan mata, sa'an za a zauna lafiya. To a harkar aure in ka saki mace to ka kyauta mata, kada a bi bayanta da kulli a kwaso kanta a watsar mata. A bal ma a gidanka Allah ta'ala ta yi idda, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudaruhunna litudayyiqu alayhinna. An fahimta? Tayyib, mu je gaba.
Hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah ta'ala ce hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitina. Allah ta'ala na umarta mu da mu zama masu kiyaye sallah. Mu zama masu kiyaye sallah. Bayan an ga magana haƙin iyali, sai aka ɗauko magana kiyaye sallah. Ku kiyaye sallah. Hafizu ala salawati, ku kiyaye sallolin nan na jami'i guda biyar: asuba, azhar, la'asar, maghriba, isha. Was-salati al-wusta, da kuma sallah ta tsakiya. Wacce ce sallah tsakiya? Ha, salatul asr. Salatul asr, kamar yadda mushaf na Aisha radiyallahu anha da mushaf na Hafsa suka cewa sadda manzon Allah sallallahu alaihi karanta musu wannan ayar, sai ce musu hafizu ala salawati was salati al-wusta, ce ai hiya salatul asr, ita ce sallar asr. Wa qumu lillahi qanitin. Wadansu malamai suka ce eh, ita ake nufi. Me dalilin su? Saboda lokacin da aka zo ana tonan Handaq, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana cewa mala Allahu qubur al-yahud an-nar shaghaluna an salati al-wusta ha hatta ghabat ash-shams. Allah ya cika kabarin Yahudawa da wuta, sun hana mu sallar la'asar, ita ce sallar tsakiya, har rana ta faɗi ba mu samu kai sallah ba. Ita Allah cika kabarbansu da wuta, Allah tsine musu. To wa qumu lillahi qanitina, in kuka zo sallah ku zama masu taqwa, ku zama masu khushu'i, ku zama masu tsoron Allah. Kada zama kuna sallah kuna wasa. Ya zama sallar da kuke yi akwai nutsuwa a cikinta. Kada sallar ku ta zama sallah ta wasa. Ko nutsu a cikin sallolinku, kada ku dinga wasa a cikin sallah. Da yawa malamai sun magana kan wa qumu lillahi qanitina, ku zama masu a natsuwa a cikin sallar ku, kada ya zama akwai wasanni, kada ya zama akwai shagala. Sallah ta zama kawai ita ake nufi, kuma babu wani abin da ake in ba ita ba. Sai Allah ta'ala ce fa in khiftum farijalan aw rukbana. Can an yi magana kan sallah da natsuwa, nan kuma an da ana magana yanzu idan kuma aka zo babu natsuwar kuma ya zai? Eh, a natsa kake sallah ka ta zama natsatsiya kake yi. Yanzu kuma ga fitina ta zo, ga yaƙi, ga gudu, ga bala'i, gashi ana neman abokin adawa an gan shi yana gudu, gashi ana neman ka za a kama ka kuma kana sallah. Duk akwai inda musulunci ce kai, ba ce sallah ta faɗi a kanka ba. Sai Allah ta'ala ce fa in khiftum farijalan aw rukbana, in kuna cikin tsoro to ku dinga sallar kuna masu tafiya, aw rukbana, ko ku yi takan abin hawa. An gane? Za ka yi sallah Allahu akbar kana tafiya match, soja ne kai da bindiga ka hannu, papa papa kana tafiya, sami Allahu liman hamida, papa papa tish tare ka kai ka wancan duka kidina ba ya fito pum, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tis ihdinas siratal mustaqim, pum. Ka dinga buɗe musu wuta kawai da ayoyin Qur'ani, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, din kaga zaki harba kai ta sallah haka. To ko kuma kana kan abun hawa, mota ce, jirgi ne, duka za ka yi sallah cikinsa. Sai Allah ta'ala ce mana fa'iza amintu, in kuka samu aminci, yanzu kun samu aminci, yanzu a natsa kuke, yanzu babu wani fitina kuma, to fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lam. To ku da kuma ku ambaci Allah kamar yadda aka umurce ku ku ambata kuma aka san da ku abin da ba ku sani ba. Wannan ayoyi suna da sauran hukunci da ba za mu iya kammala su ba yanzu, saboda mas'ala ce ta salatul khawf, sallah ta yaki, tana da kuma kaifiya wajen guda 18. Ba zai ba a ce cikin minti ɗaya mun iya kammala, sai dai gobe muka samu dama mu sake dawo kan wannan ayoyi guda biyu sannan mu ci gaba. An fahimta? Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansurna wa la tansur alaina wamkur lana wa la tamkur alaina wa kullana wa la takun alaina برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Insha Allah ta'ala gobe na cikin tafsiri na mata da ake gabatarwa a wannan masallaci da ƙarfe 10 zuwa 11. Kana.